Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ɗazu-ɗazun nan mutane 19 'yan jihar Kano suka rasa rayukansu a sakamakon hatsarin mota. Sannan kuma kwana 2 da suka wuce kimanin mutane 151 suka rasa rayukansu a sakamakon ambaliyar ruwa da aka yi a jihar Niger da ke Najeriya. Bari mu fara ta wannan: kimanin mutane 19 ne suka rasa rayukansu a kan hanyar ta dawowa daga jihar Ogun da ke kudancin Najeriya zuwa Kano. Wannan motar cike take da kusan duka ƙwararrun 'yan ƙwallon ƙafa na jihar Kano, a inda suka je jihar Ogun domin su halarci taron National Sport Festival. Kuma tabbas kaddara ba ta wuce ranar da lokacin ta, sun kwashe tafiyar awa da awanni ba su yi hatsari ba sai da suka dawo jihar Kano a daka tsalle bai fi kilomita 50 daga cikin ƙwaryar Kano ba. Na ina tura saƙon ta'aziyya ta ga al'ummar jihar Kano da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Ta ɓangaren jihar Niger kuwa, ambaliyar nan ta yi tsamarin da rabin da ya ambaliyar ta kai wannan tsamari fa ya haura sama da shekara 60. Kamar yadda hukuma ta faɗa, kimanin mutane 151 ne suka rasa rayukansu a sakamakon wannan ambaliya. Ta kori mutane kimanin 3,000 da gidajensu, sannan sama da gidaje 50 masu rugurguje baki ɗaya. Ambaliyar ta faru a Mokwa da ke jihar Niger, kuma ta samo asali ne bacin da aka yi ruwan sama wanda dam ɗin Kainji ya fito da ruwan da yawa daga cikin shi. Duka abin da ya faru tsakanin jihar Kano da jihar Niger, tun daga kan Bola Tinubu zuwa gwamnonin jihohi da kuma manya-manyan mutane a Najeriya fa sun yi ta'aziyya da kuma gaisuwa ga mutanen waɗannan garuruwa guda biyu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf kuwa sai da ya kyautar naira miliyan ɗaya ga family ɗin duka wanda suka rasa rayukansu a ɗazu-ɗazun nan. Wasu mutanen suna ganin da cewa ka rasa abin da zaka ba su sai ka wata naira miliyan ɗaya ɗaya. Me yasa baki amfani da miliyan ɗayan ka biya musu kuɗin jirgi sun dawo daga can jihar Ogun ɗin sun zo Kano ba? Wasu ma suna ganin da cewa fa naira miliyan 1 ba abin da za ta yi wa dangin mamata. Kuma babban abin tambaya a nan shine, shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya ji kan mamatan baki ɗaya. Magana ta gaskiya, ambaliyar nan ta jihar Niger fa ta taɓa ni sosai. I mean, duka abubuwan da na faɗa duk sun taɓa ni, mutuwa dai ba abin da take wasa. Amma in ka duba abin da ya faru na ambaliyar jihar Niger, gaskiya abin ya yi tsamari. Yanzu a maganar da nake gaya muku akwai kimanin mutane 3,000 da wannan ambaliyar ta kora daga gidajensu. Kuma babban matsalar shine mun san da cewa gwamnatin Najeriya ba lallai ta iya musu abin da ya kamata ba. Kamar fa a ce ka ta waye gari kai ne kana zaune a gidanka lami lafiya, wani annoba ko wani abin ya koro ka daga gidanka kuma ya kai matakin da gwamnati ba ta iya ma komai ba. Ban gane kun gane abin da nake nufi ba. Sai dai a barka a waje ko kuma ka tafi kana neman fakewa a gidan wani kamar kana squatting. Ga ba abinci, ga ba abin sha, ga wasu takardun makaranta da sauran abubuwa da yawa fa wannan ambaliyar ta ƙona ta. Na farko kenan. Sannan na biyu, mutane da yawa sun rasa 'yan uwansu a sakamakon wannan ambaliyar ruwa. Duk da dai har yanzu ana bincike a ga dalilin da ya sa wannan ambaliyar ta faru, ba a tabbatar da dalili ba, ba san ta ina ta faru ba, amma fa har yanzu wasu suna ganin cewa kamar ta sakaci domin ba a killace dam ɗin kamar yadda ya kamata ba. Domin in dai har ana da dam a gari, ya kamata a dinga ɗaukan matakan da ya kamata a ɗauka wajen fa ganin an killace shi, a ra'ayin wasu mutanen kenan. Well, duk da inda abu ya faru akwai ƙaddara, Allah ya san da ƙaddarar shi, kuma wani abu yana zuwa da sakaci. So tunda ba a yi bincike an tabbatar da abin da ke faruwa ba, abin da zan ce kawai shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kan magabatan mu, wanda kuma wannan ibtila'i ya faɗawa ina muku jaje, Allah ya mayar muku da alkhairi, wanda kuka rasa 'yan uwanku Allah ya ji kansu, kuma ina muku saƙon ta'aziyya. Allah ya sa mu dace.